Ciyaman wali yana da lambar waya, duk abin da shige duhu a waya. Wane kaza ya shige mun duhu, in Allah da zan zo in gani me ya kamata in yi in biya muku wannan buƙatar. Bayan nan kuma, eh? A ina kai. Bayan nan kuma a issue na face mask, yanzu an samu face mask kuma za mu raba, kowa zai zama cewa saboda akwai wanda misali ya warke, kaga in ba sa face mask wani bai warke ba zai iya yawa tunda kun ga muna waje ɗaya ne, an gane? So abin da ke faruwa shine mu yi haƙuri da wannan, in Allah da kuma za mu zo a raba face mask kuma za a ba kowa, kowa ya sa a hancinsa yadda zai kare kansa daga ɗaukar wannan cuta ɗin. Ina ganin abun da zan iya faɗa na yau, issue da ya faru jiya ba wani abu bane. Mun san rashin fahimtar juna ne tsakaninmu da ku. Inda da fahimtar juna ba za mu bari wannan abun ya faru ba.
Kwamishina ya ce mu jahilai ne, kuma sai mu aikin jahilci.
Ko ba haka bane? Issue na abinci, in akwai wani abu sai kuma na sai mu gana za mu yi mai kawo abinci.
Ba ma.
Za mu yi mai kawo abinci saboda mai mu ga mun samu ka akwai wanda yana cin abinci wanda ya fi na nan gurin a gidansa, akwai wanda kuma yana cin abinci wanda mai yawa ne, an gane? Amma an bashi wani abu bai saba ci a tafi ba, mai a kwano yake ci. Shi yasa muke ƙoƙari mu ga mun sa kowa a cikin nan. Yawa yanzu Akwai mai tambaya ko kuma akwai mai wani jawabi da zai yi?
Zai baka. Ni ina da jawabi na.
Ina jin ka.
Ni ina son abin da nake so a gidan nan, daktocin da suke lura da coronavirus daga jiha zuwa federal government su nuna mana gwajinmu da suka yi cewa mu na farko mu positive ne, ko kuma su nuna mana cewa mu su kawo mana takardarmu kamar yadda mai ciwon HIV zai je a gwada shi, a bashi certificate nashi yana da virus ko bai da shi. In ya bayi da shi ya yi free, in yana da virus ya san ya hau kan magani. Amma wannan an ce kana da coronavirus, mun gani a duniya ƙasashen da abun nan ya fito ana ba su magani, ana kula da su, akwai daktoci a kansu anytime, 24 hours suna aiki a kansu. Ina kai ka mun gan su a duniya, duniya ta nuna mana su. Mu me yasa mu da muke jihar Gombe ba daktan da yake zuwa ya duba lafiyanka ya san cewa kai mara lafiya ne, is a patient ne kai? Dokan patient fa wanda za a zo a duba shi ne yana kwance asibiti, ana lura da shi, ana masa allurai ko ana sa masa drips ko ana ba shi ta. Yes, nan wurin babu komi a gidan nan, babu komi a gidan nan.
Na fahimce ka.
Sannan magana na na ƙarshe, muna sanar da gwamna ya gaya mana mu yana using da mu SAA, ana bashi wani percentage nashi ne, mu ya fito ya gaya mana eh mun zama mu eh mu ne. Wannan magana muna son gwamna ya zo shi ko ya turo wakilinsa nan.
Ya zo shi.
Ya zo shi nan wurin.
Da shi da kwamishina.
Mu live ya zo ya duba mu, mu ba lafiyayyu ba ne. A ba mu takardar mu, eh mu ba mu da lafiya, kawai mu zauna muna karɓar magani. Idan ba a yi haka ba, rikici ɗaya, wallahi rikicin nan.
To kana ji, kai haƙuri.
Yanzu aka fara.
Bari amsa Bari amsa maka wannan tambayan ka.
Akwai wani mai magana yayi.
Kamar yadda ka faɗa, kace a duniya ana nuna mutane ga yadda ake kulawa da su akan wannan harkar coronavirus. In baka manta ba, na farko na ce maka a cutar nan kashi uku ne: akwai mild, akwai moderate, akwai severe. Kai kuma na san kana cikin mild ne.
Ka sani.
Kai ka sani.
Abin da sa sani shine yanzu you are well conscious, haka ke magana nan, komai naka yanzu ma ƙarfin lafiya wataƙila.
A'a.
Sosai.
Wannan goye ka ne.
Alhamdulillah.
Zan goye ka yanzu har cikin kwanan in dawo da kai.
Yanzu abin da sa ba
Da ya ba shi ba ne amsar da kake ba shi.
Shine amsa da kashi uku da na gaya maka cikin kashi ɗaya na wanda ba wai sai an ba su kulawa na irin drip da suke so ba, ka gane?
Me yasa?
Saboda baka buƙatar irin wannan.
Me yake buƙata?
Me yasa? Me zan buƙata?
At least akwai magani da ya kamata a ce ana ba shi.
Eh, ina kai ka, me ne amfanin antibiotic a jikin ɗan adam?
Shine ba ina zuwa ma ina kai ka.
Duk mutumin da bai da lafiya ana ba shi ko antibiotic ne
Ko da ana baka antibiotic sai ka developing wasu symptoms, wani abun da yasa za a baka.
Me yasa to ba a yi ba? An dirin baka wani labari guda ɗaya. Na dawo Gombe da kwana 3. Mutane anguwanmu suka je suka ce na dawo bani da lafiya, kuma lafiya na kalau. Kana ji ko? Mutum kwana na ukun suka zo suka min gwaji suka tafi. Almost ba su ƙara dawowa ba, sun haura 15 days suka dawo.
Bari in gaya maka, coronavirus idan tana jikina a wannan 15 days sai ta nuna ni.
Tun yaushe a kawo?
Bari in gaya maka, kuma da duk 'yan anguwanmu na yi mu'amala da mutum sun kusan miliyan 1. A jiya a wayannan 'yan kwadan ɗin ya kamata ku je ku killace kwadan.
In dai har muna da shi da gaske.
Ya kamata ku je ku killace kwadan. Sabili da birin gaya maka, corona ba ni an min gwadi guda huɗu. Birin gaya maka, na zo Gombe daga Niger nake. An min gwadi, gwajin ku ba irin wannan ba a Sokoto.
Yanzu
Gwaji mai kyau, consultant doctors su ne a wurin suke gwada mutum a wurin. Ka fita ka zo ka na shiga Gusau an gwada ni, consultant ne. Ba za gwamnati, gwamna na zuwa har wurin ya zo ya tsaya ya kai awowin da zai yi ya tafi. Sannan su ba za su bar wurin ba sai ƙarfe 12 na dare za su tafi, sai a yi closing, hukuma ta yi closing. Da safe 6 sun zo, wanda suka kwana a gate a ƙara gwada su su shiga. Ba mai ce maka ƙala a jihar a jihar Ina kai ka daga barin gama
Ni ina ga ma haka muke a nan.
Ba haka bane, mai gida.
magana. Na zo na sauka.
Ba haka bane.